Yace kanu rijalan ajmala shay'in ɗin nan. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan kitabu tafsir, suratu iza ja'a kal munafiquna, babu qaulillahi ta'ala zalika bi annahum amanu summa kafaru fatubi'a ala qulubihim. Hadisi na gaba, hadisi Jabir radiyallahu anhu qala, hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yarda, yace atan nabi sallallahu alaihi wasallama Abdullahi ibn Ubay, Abdullahi dan Ubayyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wajen Abdullahi dan Ubay ba da ma dufina, bayan an binne shi. Fa akrajahu, yasa aka fitar da shi, fa nafasa fihi min riqihi, ya masa tofi daga yawun bakinsa, wato yayi masa addu'a, ya masa tofi. Wa albasahu qamisahu, Annabi ya ɗauki rigansa ya masa likafani da shi. Bayan mai bayan binne shi. Malamai suka ce, ko da yake mu karanta hadisin gaban sai mu haɗa su don suna tafiya tare ne. Imamul Bukhari ya fitar da wannan kitabul jana'is, babin babu kafani fil kamisi allazi yakufu yukaffinu yukaffu aw la yakuffu la yukaffu, wato babin da ke bayanin rigan da za a yi likafani da shi da wanda ba za a yi likafani da shi ba. Hadisi na gaba, hadisi Umar, hadisi Ibn Umar, hadisi Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, anna Abdullahi ibn Ubay lamma tuwaffiya. Abdullahi dan Ubay, shi wannan munafikin, lokacin da ya ainihin rasu, ja'a ibnuhu ila nabi sallallahu alaihi wasallama, ɗansa ya zo wajen Annabi. Shi ɗansa mutumin kirki ne, shi kuma uban shine shugaban munafukai. Kun ga yadda Allah yake al'amarin sa ko? Shine Allah yake ce mana, Allah yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy, yana fitar da rayayye daga matacce, ya fitar da matacce daga rayayye. Kaga shi wannan tacaccen munafiki ne, kullum a cikin yanda zai shirya wa Annabi da sahabbai makirci ne. Shi kuma ɗansa kulli yaya zai ya kare Annabi, haka suke rayuwa. Shi imaninsa na gaskiya ne. To amma duk da haka ɗan a matsayin ɗa da uba yana tausayin uban, saboda in uban ya mutu a wannan hali na cutar da Annabi, yana tunanin lalle makoman uban zai zama wuta. To yana tunanin yaya za a yi ubansa ya samu rahama. Saboda haka da ya je, faƙala, sai ya ce, ya Rasulallah, ya manzo Allah, a ka misaka, da Allah ka taimaka mun da riganka, ukaffinuhu fihi, in ɗan mai likafani ma babana da shi, wasalli alaihi, kuma ka taimaka ka masa addu'a, wastaghfir lahu, kuma ka nema masa gafara. Dan ne ya zo ya nemi wannan alfarma a ina? A wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan yana cikin shugaban masu cutar da Annabi. Fa adahu nabi sallallahu alaihi wasallama qamisahu, Annabi ya ɗauki rigansa ya bashi. Faƙala, ya ce, azinni usalli alaika, mun izini in masa sallah, wato a shirya shi in masa sallah. Fa azanahu, ya masa izini. Falamma arada an yusalliya alaihi, lokacin da ya niyyar ya masa sallah, jazzabahu Umar, sai Umar ya jawo shi radiyallahu anhu. Faƙala, ya ce, alaysa Allahu nahaka an tusalliya alal munafiqin? Ya manzo Allah, ba Allah ya hana ka yin sallah ma munafikai ba? Me sallah anan? Addu'a. Allah ya hana ka kai addu'a ma munafikai, ya manzo Allah, kuma zaka masa sallah ka masa addu'a? Faqala, sai Annabi ya ce, ana baina khiyarataini, ai ni hanin an bani zaɓi ne tsakanin abubuwa guda biyu, wanda duk na ga dama in yi guda ɗaya. Ƙala, ya ce, astaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allahu lahum, falam yaghfir Allahu lahum. Wannan ina ji suratu Tauba ko? Yace ko ka nema musu gafara ko kar ka nema musu gafara, kai ka nema musu gafara har so 70, Allah ba zai gafarta musu ba. To kun ga kamar me? Kamar an hana Annabi ya nema musu gafara. Amma sai manzon Allah ya ce, an ce ko da so 70 ba za a gafarta musu ba, in na san in zan yi sama da 70 a karɓa musu, sai na yi sama da 70. So da haka ya ci gaba, fa salla alaihi, Sai ya masa sallah. Fa nazzalat, sai aka saukar da wannan: wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Kar ka ƙara yin sallah ma wani munafiki da ya mutu a cikinsu, kar ka ƙara sallah akan wani kafiri da ya mutu akan kafirci. Sai aka ana annabi gabaki ɗaya ya sallah akan wanda ya mutu akan kafirci. Wasu suka ce ai wancan cewa annabi ya sa an tono shi, cewan sun yi marmaza ne suka binne shi, da Abdullahi ya je ya roƙi regan, to sai kafin manzo Allah ya zo sai suka yi marmaza suka binne shi, saboda suna tunanin irin cutar wanda ya wa annabi, kar annabi ya zo wajen kuma wani abu ya faru. In wahayi ya zo akwai abubuwa da yawa da za su iya faruwa. To sai suka yi marmaza. To manzo Allah ya zo ya sa aka tono shi, ya masa addu'a, sannan ya sake maida mishi wannan riga da alfarman da yaron ya roƙa, shine aka binne shi. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan Kitabul Janaiz a babin baya da muka karanta. Yanzu mu dubi wannan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ƙoƙarin mutane su tsira daga azabar Allah. Wanda ya cutar da shi, bayan yafewa ma yana nema masa gafara, kuma ya ɗauki tufafinsa ya bashi domin ya samu, domin shi manzo Allah kominsa albarka ne, domin tufan annabi a jikinka ta ishe ka albarka. To amma kun ga Allah ya ki karɓa, ya hana shi ma ya yi musu addu'a. To daga nan za ka gane irin wannan munafinci ba ƙaramin matsala ba ne, kar ka yadda ka shiga ciki. Kana cikin musulmi amma kai ne mai zagin musulmi. Kuma yanzu mafi yawan mutane suna da wannan siffan, musamman in ka ji masu zagin malamai, mu kuma malaman sunna. Malaman sunna ba a cewa ba za su yi kuskure ba ko ba za su yi ba daidai ba, amma in dai ka ɗauki malaman sunna su ne abin zaginka, to kusan ka ɗauki hanyar da za ka zama baka da addini. Domin me? Su ne wakilan manzon Allah a bayan kasa, su suke isar da saƙon annabi. Kuma annabi ya ce al'ulama warasatul anbiya. Kana tsammanin kowane malami ne magajin annabi? Ai sai wanda ya bi abin da annabi ya tsaya a kai. To dan ya yi kuskure ka yi ta zaginsa, to wallahi akwai tuhuma akan addininka. Maimakon malamin sunna ya yi kuskure sai a ce Allah ya bashi ikon ganewa, ko a masa nasiha, ko Allah ya bashi ikon gyarawa. Amma duk inda ka zama ka zage shi. Kuma ku gane, zagin malaman addini alama ne na ƙin addini. Yabon malaman addini, musamman malaman Allah, alama ne na son addini. In kana son haka, ka gane ɗabi'an ɗan adam ne haka. Ka kalli 'yan siyasa mana. In ka ga mutum yana yabon ɗan siyasansa, me shi? Ba yana son shi ba ne? Me yasa yake son shi? Yana son wannan siyasan da yake yi ne ai ko? Shi yasa yake son shi ko? Me yasa bai yabi wanda baya yi ba? To haka in kana son malami ka yabi malami, kana son addini. In ba ka son malami ka zagi malami, ba ka son addini. In kana son dan siyasan ka ka yabe shi, in ba ka son shi ka zage shi, ba ka son wannan siyasan. Ɗabi'an ɗan adam ne. Kuma soyayyan mutane yana bayyana ne tun daga magana har aiki. Yanzu ko masu mashin ko keke nape, idan ka hau ka kalli irin hotunan da ke jikinsu, alaman irin mutanen da suke so kenan. In musulmai ne, za ka ga in masu damuwa da addini ne, ka kalli malaman da suke jiki, shine aƙidarsa. Son wannan aƙidan yasa yake son wannan malaman, shi yasa ya sa hotonsu. Idan ahli sunna ne, za ka ga ya cika malaman sunna a hotonsa, tare da cewa hoton haramun ne sa hoton, ko ba haka ba? Idan ɗan ɗarika ne, za ka ga malaman ɗariku ne suka cika kekensa. Idan 'yan shi'a ne, za ka ga masu manyan rawani 'yan shi'a suka cika ainihin keken. Da haka yana fassara maka hoton da abin da ya sa, yana fassara maka abin da yake so a rayuwarsa. To kai da ka zo kana zagin malamin sunna, me fassararka? Na ta an gane. Allah shiryar da mu. Lokaci ya yi ko? Eh? To Da yake lokaci yayi, sai mu tashi hadisin gaba insha Allah. Ko lokacin ya cika kwankwan ko ya wuce? To abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Bari sati mai zuwa ku ji wani karatu. Wai mutane ne suka taru, wai suna cewa wai in mun yi magana wai Allah yana ji ko baya ji. To shi yasa duk wani abun da wani zai yi yanzu ko in kana karatu to zaka ga ba matsala, wani ya taɓa yin haka ko fiye da haka. Allah shiryar da mu. Shi yasa ka yi ƙoƙari ka zama cikin me? Cikin mutanen kirki. In yan iska ne, an yi manyan yan iska wanda ba za ka iya iskancin su ba. In mutanen ƙwarai ne, an yi mutanen ƙwarai da ba za ka iya yin kirkin su ba. To amma me aka ce, idan ba za ka iya zama kaman su ba to ka kwatanta. To kai ka yi kwatanta zama na kirki, kar ka kwatanta zama na banza, domin da wanda suka zama na banzan da suka feka da wanda ba su kai ka ba sun yi sun wuce, me sakamakonsu? To me abin kwatantawa a wajensu? Allah ya shiryar da mu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya zaba mana shugabanni na gari. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.